Gari ya waye dukkan nuna yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta.
Haka yake tabbas gari ya waye, kuma in garin ya waye kowace duhu yayewa take yi. Muna roƙon Allah ya sa mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Albarkan da ke cikin wannan rana muna roƙon Allah ya haɗa mu da ita ko da su. Duk wasu sharri kuma da suke cikin wannan rana muna roƙon Allah ya raba mu da su. Da fatar kuma za mu wuni lafiya mu sake wayan wani garin lafiya.
Shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Shirin nan ne na gari ya waye wanda muke gabatar muku a kowace rana a ranakun aiki da misalin ƙarfe 8 zuwa 9. Yanzu haka mun fara shi kenan tare da ni Nasir Suleiman Saleh daga nan S Radio garkuwar al'umma mita 105.9.
A yau ni na lura kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
Kamar yadda ya gabata a kwanaki da suka wuce, shirin namu muna buɗe shi ne da nasiha ya takaitacciya daga malamai, inda a jiya da shekaran jiya muka saurari nasiha daga bakin Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, wanda ya mana bayani ko ya ja hankalinmu kan riko da ingantattun hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau kuma za mu saurari nasiha daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda zai mana magana shi kuma akan abubuwan da suka kamata mu yi riko da su, watan a yanda ya masa take da kasuwancin da baya faɗuwa. Daga baya kuma bayan shi za mu kawo muku ci gaban karatun littafin Mata'ul Hayat, watan littafin da Zainab Yawale Sharif take karantawa cikin shirinmu na daga marubutanmu, inda daga bisani za mu buɗe layi domin ba ku dama ku shigo ku tofa albarkacin bakinku.
Kada ka ɗebe tsammani daga Ubangijinka. Allah ya mayar da Annabi Yusuf alaihi salam ga Annabi Yaqub mahaifinsa alaihi salamu bayan tsawon shekaru da ɓacewarsa. Allah ya tseratar da Annabi Yunus bayan kifi ya haɗiye shi a ƙasar ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Zakariya ɗa bayan shi da matarsa shekarunsu sun wuce haihuwa bisa al'ada. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da gaskiyar Annabi Yusuf bayan shekaru a gidan kurkuku. Kai dai kawai ka yi addu'a, amma kada ka sanya wa Allah lokacin da zai karɓa. Ka sani cewar Annabi Musa ya roƙi Allah ya halakar da Fir'auna kuma ya amsa masa, amma sai bayan shekaru Allah ya halakar da shi. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga hukumar gudanarwa ta S Radio garkuwar al'umma.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على
Shine abinda mutum ya sanya na rayuwarsa da dukiyarsa domin neman lahirarsa, to wannan ba zai faɗi ba. Jan hankali ne da nasiha da kira zuwa ga 'yan uwa waɗanda Allah ya ba su arziki da wadata, da su duba makomarsu, su duba makomarsu, su duba makomarsu. Hakanan talakawa wadda ba su da shi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mafificiyar sadaka a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce juhudul mukil, shine wato ƙoƙarin talaka wadda bayi da shi, shi ma ya dage, ya matse, ya cire abin da ya sawwaka domin taimaka ma addininsa da kuma taimaka wa bayin Allah domin gina lahirarsa da dacewa a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, akwai waɗansu gaɓoɓi guda biyar da ya kamata duk wadda Allah ya mishi wadata ya fahimce su, ya san su, ya yi aiki da su kafin haɗuwarsa da Allah. Akwai waɗansu abubuwa guda biyar da duk wani mai arziki, duk wani wadda Allah ya buɗa mishi game da abin da ya shafi rayuwarsa, dukiyarsa, wadatarsa, arzikinsa, ya san waɗannan ababen ya kuma yi ƙoƙarin sa su a cikin aikinsa kafin haɗuwansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? Abu na farko, duk wani mai arziki, duk wani mai wadata, duk wani mai arziki, duk wani mai wadata, abu na farko da ya kamata ya sani ya kuma sa shi a lissafinsa, wannan dukiya da take hannunsa, ya sani dukiyar nan dukiyar Allah ce. Shi ajiya aka bashi, riko aka bashi. Duk abin da kaga ka mallaka a rayuwar duniya, duk yawan dukiyar, duk yawan arzikin, idan kana so ka more wannan arzikin, abu na farko da ya kamata ka fahimta game da arzikinka, wannan dukiya da Allah ya baka, riko ya baka ka riƙe kafin wani lokaci. Jama'a mun fahimta? Dukiya ce ta Allah. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wal yasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan.
الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wal yasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Allah ya ce wadda ba su samu ƙarfin tattalin arziki ba, waɗanda ba su da wadata da za su yi aure su zauna da matansu, Allah ya ce su yi haƙuri su kame mutuncinsu, su yi haƙuri su kame kansu. Allah ya ce kar su faɗa cikin zina. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Allah ya ce waɗanda ba su samu hali da za su yi aure ba, Ubangiji ya ce ku yi haƙuri ku kame kanku, kar ku faɗa cikin zina. Allah ya ce kar ku faɗa cikin alfasha hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsu su ma su yi aurensu. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum. Allah ya ce waɗanda suke neman a yanke musu fansa da za su biya daga cikin abin da damar ku ta mallaka na bayinku, Allah ya ce fakatibuhum, ku gaya musu abin da da su biya su ‘yantu su zama ‘ya'ya su bauta ma Allah a cikin ‘yanci. In alimtum fihim kaira, Allah ce in kun ga alkhairi tattare da su. Jama'a mun fahimta? Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, bayi waɗanda suke mallakar ku sai suka nemi iyayen gidansu su gaya musu nawa za su biya, me za su yi su fanshi kansu daga wannan bautan domin su rayu a cikin yanci. Allah ce fakatibuhum, Allah ya ce ku gaya musu abin da da su biya su fanshi kansu, in alimtum fihim khaira, matuƙar kun ga akwai alkhairi tattare da su. Allah sai ce kai bayan ma kun taimake su, wa atuhum Min malillahi allazi atakum. Allah ya ce kuma ku tallafa musu, ku taimaka musu daga dukiyar Allah da take hannunku, wadda ya ba ku ku riƙe a hannunku. Jama'a mun fahimta? Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Allah ya ce ku taimake su, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku riko a hannunku. Duk wata dukiya, duk yawanta, yalla boy, wannan dukiyar dukiyar Allah ce, kai Alhaji riko Allah ya baka. Jama'a mun fahimta? A cikin Suratul Hadid Allah ya sake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce aminu billahi wa rasulihi. Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzonsa. Sai Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah ya ce kuma ku yi ta infaki, ku taimaka daga dukiyar Allah da ya sanya ku wakilai a kanta. Jama'a mun fahimta? Duk wani abun da kake da shi a duniya, idan kana so ka amfani abin, ka mori abin, abu na farko ka san wannan abun da yake hannunkan ajiya, riko, wakilci Allah ya baka. Aminu billahi wa rasulihi. Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzonsa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, sannan ku yi ta taimakawa. Allah ya ce daga abin da Allah ya sanya ku mamaya a kansa. Jama'a mun fahimta? Ai shekara 10 ko 20 ko 30 da suka wuce, wannan kuɗin ba a hannunka suke ba, a hannun wani suke. Kai ma yanzu an baka wakilci ne ka kula da su, an baka wakilci ne ka riƙe. Idan mai arziki yana so ya mori dukiyar da Allah ya bashi, ya lura ya fahimci cewa wannan dukiyan riko Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Jama'a mun fahimta? Yadda misalin yake shine, mai arziki kamar a ce wani ne da yake da arziki da dukiya mai yawa, yana da kamfanoni daban-daban. Kowace cibiya, kowane kamfani akwai manajan da ya sa ya kula mishi da wannan cibiya. Jama'a mun fahimta? Yawwa. Misalin kamar mai arziki ne, yana da manyan kamfanoni, yana da kamfanoni na shinkafa, yana da kamfanoni na siminti, yana da gidajen mayi, yana da kamfanoni na fulawa, yana da kamfanoni manya-manya. Kowane kamfani sai ya saka wakili manajansa da zai kula da wannan kamfanin. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 10, idan wanka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 5, idan makwabcinka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 5, idan wani miskini wadda bayi da shi ka gan shi ka ba shi shinkafa buhu 3. Yanzu manaja yana da asara don ya ba da shinkafar nan? Idan ma akwai asaran ta shafi manaja? Wallahi, wallahi duk wadda ka gan shi da arziki misalin kenan. Jama'a mun fahimta? Kamar mai arziki ne da yake da gidajen mayi, sai ya ce wa manajan kowane gidan mai, idan mahaifinka ya zo ka zuba mishi lita 10 a motarsa ko a mashin ɗinsa, idan ƙaninka ya zo ka zuba mai lita 5, idan makwabcinka ya zo ka zuba mai lita 5, idan ka ga wani ɗan acaɓa da ba shi da galifu ka zuba mishi lita 5, idan ka ga wani maraya a zuba mishi lita 10. Don Allah in tun fitowar rana har faɗuwarta wannan manajan yana ba da wannan man, yana da asara? Mansa ne?
Jama'a mun fahimta? Wallahi tallahi in kana da wadata kai sauri ka amfani wannan daman, dukiyar ba taka bace. Mai dukiyar ne ya ce kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza. In ka ƙi Alhaji zaka zo kayi nadama. Jama'a mun fahimta? Wannan manaja in zai raba dukkan abin da mai arzikin ya bashi yana da faɗuwa a ciki? To bare shi wannan da ya sanya wannan manajan, shi mai arzikin shi nashi baya karewa. Jama'a mun fahimta? Kuma abin da zai baka mamaki, wannan manaja da wannan mai arziki ya ce mishi ka raba buhuhunan shinkafa ma waɗannan nau'i da na ambata maka, ko duk wanda ya zo gidan mai ka bashi lita kaza, misalin da Allah ya yi don ya ma wa manaja gata, sai ya ce idan sayar da man za a yi duk ₦100 idan ka yi, kai manaja kana da ₦1 naka, amma waɗanda na ce ka ba su nan duk wadda ka ba shi man ₦100 zan biya ka ₦700. Wallahi lissafin kenan. Manaja yana da faɗuwa? Waɗannan da wannan mai arziki ya ce idan sun zo ka ba su, wallahi duk wadda ya bashi farashin da za a biya shi ninkin ba ninkin abin da in a kasuwa ya sa shi zai samu. Ai yanzu manaja in yana da lissafi, mai arzikin nan ya yi ta turo waɗanda za a ba su saboda ya san in ya bayar zai fifita. Shi ya sa a gaba a suratul Hadid sai Allah ya ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Allah ce me yasa ba za ku dinga bayarwa ba? Na ce ku bayar.
ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce wai me ya same ku, me ke gare ku? Allah ya ce wai me damuwar ku? Allah tunfiqu fi sabilillah, ba za ku dinga taimakawa a tafarkin Allah ba, ku taimaki addinin Allah, ku taimaki bayin Allah. Walillahi mirathus samawati wal ardi. Allah ya ce fa duk abin da yake duniyan nan sama da ƙasa, Allah ya ce ni ne mai gadonsa, kowa zai tafi ya bar shi. Allah ya ce za ka tafi ka bar shi. Allah ya ce to na ce ka bayar. Allah ya ce me yasa ba za ka bayar ba? Jama'a mun fahimta? To idan mutum yana so ya samu sakewar jiki wajen morar dukiyar da take hannunsa, abu na farko ya fahimci cewa dukiyar nan dukiyar Allah ce, mai dukiyar ne ya ce ya yi waɗannan ayyukan alkhairi da ita. Idan ya ƙi ya yi, ran da zai mutu Ubangiji ya ce zai ce a ƙara mai lokaci ya yi, a lokacin kuma lokaci ya kula.
To masha Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma amfanar da mu kan abin da muka ji. Malam ya ja hankalinmu tun daga masu hannu da shuni har zuwa wanda yake ganin bai da shi. Kowa ya tashi ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya tallafa wa ɗan uwansa. In na ce ɗan uwansa ba ina nufin ɗan uwa na jini ko ɗan uwa na zaman gari ko na anguwa ba, ina nufin kowane irin mutum, matuƙar mutum ne yake buƙatar taimako, dole ne in dai kana da hali ka taimaka masa domin samun cin ribar wannan rayuwa da ake ciki. Ko da dai kyakkyawan yabo abin ya taƙaita da shi da za ka samu a duniya, ai wannan ya isa abin alfahari, bare kuma a ce in ka je lahira akwai abu da zai sake jiranka na lada da kyawawan sakamako.
Yanzu kuma za mu ɗan ba ku damar mu shi kira ƙwaya biyar don jin wani irin shiri kuka yi don tallafawa 'yan uwanku da kuma ba da shawarwarinku ta yadda ya kamata a ce mutane sun tallafawa 'yan uwansu ko abin da ya kama da haka.
Murucin Kan Dutse. Tashar da bata fito ba sai da ta shirya, mita 105.9 S Radio Abuja, garkuwar al'umma.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na
07025655181 da kuma 08036138569. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kai tsaye kana tare da Saifullahi Idris. Ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Malam Saifullahi, ka saurari nasiha?
Eh, na ji nasiha da Malam Abdulrazak Yahya Haifan yayi.
Na'am.
Gaskiya wannan nasiha ce mai shiga jiki.
sai dai yau Malam Tijjani Guruntum ne. Na'am.
Saboda kowane ɓangare ya taɓa. Wala mai kuɗi wala talaka. Dama shi addinin Allah ba ruwansa da cewa wai kai mai kuɗi ne ko kai talaka ne. Ko
To subhanallah, wannan kiransa ta yanke, mun samu ɗaya ga na biyu. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, gari aiki. Kana magana da Ashiru da bakin masallaci.
Malam Ashiru, ka saurari nasihar malam?
Lafiya, alhamdulillah.
Ka saurari nasihar malam? Ka saurari nasiha? To, network ɗinsa da alama tana da matsala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da safiya, barka da aiki. Kana tare da ne daga Gora.
To masha Allah, ka saurari nasiha?
Madalla, na saurari shirin gari ya kuma na ji abin jawo hankalin da malam ya yi mana, Allah saka masa da alkhairi. Kaga ire abin da malam yake faɗi, kaga da mu bayan yan adam da za mu yi aiki da abin da malam ke faɗa, kaga da rayuwar mu duka za ta canza, mu zama rayuwa wanda yake mai kyau. Domin yanzu idan Allah ya hore mu mutum arziki, zai gani kamar wani arzikin nan shi kaɗai domin shi aka yi, ba zai tunanin taimaka ma wani ko ya ga wani a hali wani matsala ya yi ƙoƙarin ya fitar da shi. Za ga wannan dukiyan ɗaya yana alfahari, yana buga jiki da shi. To kuma ga yadda malam ya faɗa, ya ce zan hore maka arziki, to arzikin nan na Allah ne, kai karo aka baka. To kaga Allah samu gudan alkhairi a rayuwar mu, ko kuma Allah saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin amin, muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya faɗakar da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, muna jin ka, da wa muke magana?
Barka rasuwa.
Barkanka dai, an tashi lafiya?
An tashi lafiya, gari aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Ashir ne da kudu bakin masallaci.
Ok, Malam Ashiru.
Mun gina ta Allah sa kuma alkhairi.
Amin amin. Me ka karu da shi a cikin nasiha? Na'am. To Malam Ashiru layinsa dai da alama ya biyo tashar layin ya yanke, yanzu mun sake biyowa wani layin. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Na kwana.
Tashi lafiya. Da wa muke magana kuma daga ina? To.
Shi ma wannan ya yanke, ina ga kamar kira na ƙarshe kenan, kamar yadda na ce biyar za mu ɗauka. Za mu tafi zuwa ga shirinmu na daga marubutanmu, in ya so daga baya za mu sake baku dama insha Allahu domin ku shigo ku tofa albarkacin bakinku, kama kan shirin da ya wuce na ita shi nasiha da muka gabatar yanzu da kuma daga marubutanmu da za ku saurara yanzu daga bakin Zainab Yawale Sharif. Ai sauraro lafiya.
Na gwada ki ne kawai don ramawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Zainab Yawala Sharif, inda nake kasancewa da ku a cikin shirin daga marubutanmu. Shirin da muke karanta muku littafi Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta. A makon da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiya Karima ta yi shiru bata tanka ba saboda alkunya da yankana irin ta matan da, sai Gwaggo Zuwai ta yi magana. To a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni ma na yi wannan tunanin tunda a yini bai fi ta sha nono sau biyu ko sau uku ba. Musamman ma yadda zawarawa suka fito suna son aurenta, sai na ga cire shuhudan a nono ta yi aure zai fi dacewa. Inna Yaduwa ta ce wannan kuma mai zai hana Ahmad ya maye gurbin marigayi, tunda shi ma ya nuna yana buƙata. Da sauri Hajiya Karima ta miƙe tsaye tare da zaro ido waje, sai dai bata iya cewa komai ba, sai girgiza kai da take yi tana ja da baya. Inna Yaduwa ta ce, kinga zauna, idan bai kwanta miki ba babu dole, dama shawara ce, saboda shi ɗan uwan Sagir ne zai iya zaunawa da ke da ‘yarki, amma a wannan zamanin da wuya ne samun mijin da zai riƙe agola. Ko da ya riƙe ta ma sai kin ga bambanci, don haka na yi miki sha'awar auren Ahmad, to amma tun da bai kwanta miki ba, kada ki damu, Allah Ubangiji ya zaɓa miki miji na gari. Idan lokacin yayin yayi zan zo na karɓe ta na yaye miki ita. Tana ƙara shi faɗar haka ta dubi Isa ta ce, kai tashi mu je. Ya ce, kai inna, mun fayi da ke a nan zaki bar ni wurin ‘yar uwata. Ta yi dariya, idan na barka makaranta fa? Ya ce, ba sai direban ya zo nan ya ɗauke ni ba. Ta ce, kai ni taso mu tafi. Ka taɓa ganin mai gida na gudun matarsa? Ba dan ya so ba dole ya miƙe. Inna Yaduwa ta dubi Hajiya Karima ta ce, mu mun tafi. Jiki a saɓule Hajiya Karima ta ce, shikenan inna, na gode, Allah ya sauke mu lafiya. Inna Yaduwa ta ce ta amsa da amin, sannan suka fice daga cikin gidan. Bayan tafiyar su, Gwaggo Zulai ta dubi Hajiya Karima ta ce, ke kuwa ‘yar nan meye aibun Alhaji Ahmad da kika razana don an yi miki sha'awar aurensa? Idon Hajiya Karima ya kawo ƙwalla a idonta ta ce, kin gane Gwaggo, ba zan iya rayuwar aure da Alhaji Ahmad ba. Ba wai don baya da kyakkyawan halaye ba ne, sai dai don idan na dube shi zan dinga tunawa da ƙaninsa, kuma ma dai gaskiya ina jin kunya da tsoron matan shi. Gwaggo Zuwai ta ce haka ne, to amma ai wanda ya rasu ya riga ya rasu, su kuma matan shi ai sun san akwai aure a tsakaninku. Tsoron me zaki ji nasu? A kansu zaki zauna ko kuwa? Kowa zaman kansa zai yi, don haka ina ganin shi ya dace ki aura. Girgiza kanta ta yi ta ce, ba zan iya auren shi ba, Gogo. Ta ce, to idan baki aure shi ba wa za ki aura? Kin dai san dole ne ki aure ko? Sai ta yi shiru ta rasa abin da za ta ce. Tana da zawarawa da yawa waɗanda sun fito ne domin su aure ta, kuma duk wanda ta zaɓa tana da yaƙinin zai kyautata mata, sai dai ba zai kai ya mijinta ba, don haka babu wanda ya kwanta mata. To amma tun da an ɓullo da wannan magana dole ne ta yi wani abu a kai ko don tsallake wannan siraɗin. Maganar Gwaggo Zuwai ta katse mata tunani, ta ce, aure a musulunci sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sauran manzannin da suka gabace shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haƙiƙa mun aika manzanni gabanka, Mun sanya matan aure gare su da zuri'a. Suratul Ra'ad aya ta 38. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aure sunna ta ce, duk wanda ya yi ƙyama ga sunnata, to baya tare da ni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ku auri abin da ya yi muku daɗi daga mata. Nisa'i aya ta 3. Akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali a ɓangaren mata da miji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, daga cikin ayoyinsa ya halitta muku mataye daga kawunanku don ku natsu zuwa gare su, ya kuma sanya soyayya da jin ƙai a tsakaninku. Tabbas a cikin wannan akwai abubuwan lura ga mutane masu tunani kawai. Suratul Rum aya ta 21. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, muna cewa duk namijin da bai yi aure ba to miskini ne, komai yake da dukiya. Haka matar da bata yi aure ba miskiniya ce, komai take da wadata. A ɓangare ɗaya kuma duk wanda ya yi aure ya samu rabin addininsa. Haka kuma al'umma suna mutunta da kuma fifita mai aure bisa ga wanda baya da aure. Idan kika tattara duk waɗannan bayanan da na yi miki, ya isa ki san girma da darajar aure ga al'umma. Don haka, kada ki bari zuciyarki ta yi rauni ga gujewa abin da ya wajaba a gare ki. Ita zuciya mugunyan nama ce, ko da yaushe ana so bawa ya dinga neman tsari da sharrinta, domin idan ta gyaru gangan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci gangan jiki ma ta ɓaci. Allahumma ya musarrifa qulub sabbit qulubana ala ta'atika. Ya Ubangiji mai sarrafa zukata, ka sanya zuciyarmu akan ɗa'arka. Ta yi shiru daga bayanin da take yi yayin da Hajiya Karima ta kai hannu ta share ƙwallon da ke zubowa daga idonta. Muryarta a raunane ta ce, Gogo, zan yi aure, ba zan taɓa gudunsa ba. Insha Allah zan fitar da miji, amma ba zan iya auren Alhaji Ahmad ba. Gogo Zuwai ta ce, eh, hakan ma yayi, domin ba za mu tursa sake auren da bai kwanta miki a rai ba. Ke ce za ki zauna da shi, don haka idan zuciyarki ba ta aminta da shi ba, ba za ki samu kwanciyar hankali ba. Allah Ubangiji ya zaɓa nagari. Can ƙasan maƙoshi Hajiya Karima ta amsa amin. An shirya ranar Juma'a da safe Inna Yaduwa za ta zo ta karɓi Shuhuda don yaye ta kamar yadda aka tsara tun farko, cewa idan ta yi shekara 1 da wata 3 za a yaye ta. To tun ranar Talata da aka yi maganar yarinyar ta yaye kanta. An yi an yi ta kama nono amma ta ƙi, sai dai tsotson hannunta kawai take. Hankalin Hajiya Karima ya yi matuƙar tashi, ganin har yammaci ya yi amma Shuhuda ta ƙi ta sha nono, abinci ma ɗan kaɗan ta ci, kuma babu kuka babu fitina, sai ma bacci da take yawan yi. To a ranar an yi katari Gwaggo Zuwai ba ta nan, ta je gidan yayarta da ta aihu, don haka gidan Hajiya Karima ce kaɗai. Ta rasa yadda za ta yi, ita ba ta taɓa yaye ba, hasali ma ba ta taɓa ganin yadda ake yin sa ba. Saboda mace ce mai matuƙar tausayi, ba ta son ganin yaro yana kuka, yanzu ita ma ta kama kuka. Ganin yadda Shuhuda ta ƙi kama nono sai ta dinga tunani ko dama haka ake yayan, kafin ranar ta zo yaro ya daina shan nono. An gama sallar magariba Gwaggo Zuwai ta dawo gidan. Hajiya Karima ta kora mata bayanin duk abin da ya faru. Dariya ta yi ta ce, ai sai ki gode ma Allah, dama haka wasu suke idan suka ji za a yaye su, to sai su yi fushi da shan nono, wasu kuma lokacin ma za ki ga sun tsananta shan nono. Sauƙinmu ɗaya daurin nan ya huda mata jiki, don haka idan Allah ya kai mu safiya lafiya, sai a kai wasu wurkar taki ita. Haka kuwa aka yi, gari na wayewa Gwaggo Zuwai ta goya Shuhuda a bayanta ta nufi gidan Inna Yaduwa da ita. Tun bayan tafiyar su Hajiya Karima shigewa ɗaki ta yi ta kama rusar kuka, ta tabbata sai wani ikon Allah Shuhuda ta rayu a hannunta. Saboda ta lura da take-taken surukar tata, so kawai take ta ga ta karɓe Shuhuda. Tunda ai tana gidan mai rasuwar Inna Yaduwa ta karɓo Isa ɗan Alhaji Sada, ya dawo hannunta tun daga yaye. Kwana 2 yarinya sai harkokinta take ba ta kuka sam, sai dai tana da yawan bacci, idan ta farka kuma shiru za ka ji ta yi tankar kurma. Haka Isa zai zauna a kusa da ita ya yi ta mata wasa, idan ya je makaranta ya yi mata saye-sayen kayan ƙwalam da ragowar kuɗin da ake bashi na tara.
Shuhuda ta samu wata 6 da yaye Allah ya fito wa Hajiya Karima miji, duk da ba wani kwanta mata a rai yayi sosai ba, ta daure ta amince da shi saboda yadda mahaifinta da danginta suka dame ta da maganar aure. Daɗin daɗawa kuma gashi Alhaji Ahmad na yawan zuwa gidan, ita kuma ta gama karanta shi tsaf, fuska ce dai bata bashi ba, shi yasa bai yi mata maganar ba. Alhaji Jamilu Ahmad Karare ɗan asalin ƙaramar hukumar Batsari ne a wani ƙauye mai suna Karare a cikin jihar Katsina. Ɗan kasuwa ne sosai, yana da mata biyu da 'ya'ya shida, maza da mata. Hajiya Karima ta aminta da auren Alhaji Jamilu ne kawai don ba yadda za ta yi. Ya fito ne ta ɓangaren mahaifinta, amma ba tursasa ta yi ba. Ya dai nuna mata idan ta auri Alhaji Jamilu zai ji daɗi, zai yi farin ciki. Yana da yaƙinin za ta samu zaman lafiya a gidan aurenta. Duka-duka haɗuwarsu da komai bai fi wata ɗaya ba aka ɗaura aure, sati ɗaya za ta tare. Ta shiga tunanin ya za a yi ta karɓo Shahuda daga hannun Inna Yaduwa. Ranar Alhaji Jamilu ya zo gurinta, suna zaune a falo take cewa da shi, Alhaji, wata alfarma nake roƙo a gurinka. Yana murmushi ya ce mata, faɗa, aikin wuce haka a wurina. Ta ce, dama so nake na karɓo Shahuda na riƙe ta a gurina. Ya yi jim na wani lokaci sannan ya ce, babu komai, ai ɗa na kowa ne, musamman ma riƙon maraya lada ne da shi. Sai dai inda gizo yake saƙar, da ta nemi a bata Shahuda sam ƙin amincewa suka yi. Suka ce ba su yadda Shahuda ta yi zama agolanci ba, dole a hannun Inna Yaɗuwa za ta zauna. Hajiya Karima ba ta iya musa musu ba, don haka ta sanya wa zuciyarta dangana ta bar musu Shahuda. Amma a yadda ta so, ta so a ce ta rayu da Shahuda a inuwa ɗaya, domin ta dinga ɗebe mata kewar mijinta da ta rasa. Sai dai ba yadda za ta yi, ita mace ce mai kawaici da haƙuri, don haka a nan ɗin ma dole haƙurin ta saka wa ranta. A haka har ranar tarewa ta zo, aka shirya ta aka miƙa ta gidan mijinta, can cikin jihar Katsina, cikin ƙaramar hukumar Batsari a Karare inda gidan Alhaji Jamilu yake. Tundurar 'yan rakiyar amarya da ita kanta amaryar suka soma cin karo da cin mutunci, saboda matan Alhaji Jamilu irin matan nan ne na ƙauye waɗanda suka ɗauki kishi da zafi. Amma kowaccensu ba ka raina haɗuwarta ba. Kana ganin uwar gidan ka ga barumayar asali, ita ma ta tsakiyar barumayar ce farare tas da su, illa rashin iya zama da miji da kyautata masa kaɗai da ke ɗawainiya da su. Sai uwa uba ƙazanta ga rashin iya girki mai ɗanɗano. Tun daga 'yan rakiyan har ita Hajiya Karima ba wanda ya kula da cin kashin da kishiyoyin suke yi. Haka suka gama komai suka ba wa Hajiya Karima haƙuri akan ta jure duk abin da za ta gani ga matan nan. Haka sai ta ga komai ba komai ba. Suka yi mata sallama aka kwashe su cikin motocin da aka kawo su aka koma da su. To masu sauraro, a nan nake naɗe muku tabarman wannan shiri mai suna Daga Marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif na shirya na gabatar, nake cewa mu kasance da ku wani lokacin idan Allah ya kai mu. Wassalam.
To masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif cikin shirinmu na Daga Marubutanmu. Da fatar an ji kuma an amfana. Yanzu lokaci ne da za mu ba ku dama. Muna buƙatar ku shigo ta waɗannan lambobi da za mu faɗa gaba kaɗan domin mu ji me kuka fahimta da a cikin wannan karatun littafi da ta yi. Na tabbatar akwai darussa da ya kamata a ce mun ɗiba, akwai abubuwan da ya kamata a ce mun kiyaye, akwai na munana, akwai kuma kyawawan halaye ko ɗabi'u da ya kamata a ce mun yi koyi da su a cikin wannan karatu da ta yi. Yanzu lokaci ne da za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, kama daga nasiha da Sheikh Ahmad Tijani Yusuf ya yi mana da kuma wannan littafi da Zainab Yawale Sharif ta karanta mana.
08155517305 da kuma 08036138569.
Waɗansu marayu sun rasa iyayensu.
Assalamu alaikum.
Wasu iyaye ma an yanka su da wuka.
Barka da aiki.
Barkanka dai, da wa muke magana kuma daga
Na kana tare da likita ne daga Gora.
Malam likita.
Gaskiya na ji wannan littafin. Kuma da yake na saurare su a kusa da ƙarfe game da umarnin da wannan mahaifin ya ba yarinyarsa, kuma yarinyar din ta amince.
Na'am.
Sannan kuma inda aka sannan aka amince aka ɗaura aure, sai wacce nan ta nemi izini a ba ta yanta, wa'ancan suka hana. Kuma wannan alhajin din ya ce a yi riƙe maraya akwai da alkhairi. Kaga irin wannan ai al'amari ne wanda yake mai kyau. To inda aka samu matsalan kuma inda suka je can gidan inda aka kai amaryan ɗin, sannan kuma waɗannan uwar gidan ɗin su kuma abin da suke taho da shi. Da waɗansu da dama ba su fuskanci menene kishiya wasu zama ce, kuma duk yadda kaga ake cewa ke samun banni, to kaga irin haka din ba da kyau, da ba mu mazan da da fatan kowa zai gyara halinsa wanda yake mai kyau. Wannan gidan na ƙara muka ɗaukaka, da fatan za mu tashi lafiya.
Amin, muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Sautin akwatin rediyon ka dole a rage.
Ana magana da Alhaji Hussein dan sarki daga Marabayanya.
Na Alhaji Hussaini, ka saurari nasiha?
Eh, na saurare ku, ko da yake a kularren lokacin saurari irin, amma irin ya burge ni.
Wanne?
Hasali ma ita wacce ta karanta wannan labaru.
Na'am.
Kuma muna murna da budewa irin wannan shafi saboda yana ƙawatar da zuciya kuma yana sa nutsuwa ga maza da mata.
Masha Allah. Wani Ba wani abu da kake ganin?
Madalla, mun gode.
Okay.
Daga wannan kafar watsa labaru, na gode.
To muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Insha Allah, insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Na gaji lafiya lau, daga nan Masaka.
To da wa muke magana?
Abdurrahman.
Na'am.
Abdurrahman Adamu.
Malam Abdurrahman, ka saurari shirin, ka saurari nasiha?
Eh, na saurarin shirin. Wato abinda littafin nan da aka karanta cewa a idanun da cewa ba ta kaunan sosai haka nan ma ta ji umarnin iyaye akan uban ya ce in kai auren zai ji daɗi, kuma yana mata tunanin za a zauna lafiya, ta yi biyayya kan haka ne. Hello?
Kenan kana ganin biyayya ce ta jawo mata yin auren?
Eh, insha Allah biyayya ne na bin iyaye, duk da dai ita ba ta sallama ba gaba ɗaya. Amma kuma duk abin da ina ganin ko da yake ba gama karanta littafin nan ba, amma auren insha Allah zai albarka saboda bin umarnin iyaye da kai.
Kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masha Allah. A ta lafiya.
Allah ya sa.
Amin.
Mun gode sosai. 07025655181, ɗaya daga cikin lambobin da za ku iya samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kana tare da S, wa alaikum salam. Kana tare da S Radio garkuwa.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Baban Adama ne daga garin Bagaji, mazaunin Zosis.
Baban Adama, ka saurari nasiha da karatun littafi?
A gaskiya na ji shirye-shirye, ya yi kyau mun.
Me za mu iya ɗauka a cikin duka nasiha ɗin ko karatun littafi?
Gaskiya ni abin da ya ja ra'ayi na iska da kake ga yan lambar din na ce zan samu kira.
Muna jinka, muna jinka, muna jinka.
Yawwa. Cewan da wata na amarya da ta zo gida da ta zo.
To, ina jin yana inda yake da hayaniya sosai.
Habila Daniel ko Daniel Habila yana jan hankalinmu kan biyayya wa iyaye da kuma kula da marayu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Mun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Hello?
Halo, muna jin ka, ka saurari shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, network ɗin namu yau sai a hankali, muna ba da haƙuri.
Marayu ku daina kuka, Allah ya nanan ai, marayu ku daina kuka, Allah ya nanan ai.
Assalamu alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? To, ikon Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da aiki.
Alhamdulillah.
Barka.
Da wa muke magana kuma daga ina? To, wannan shi ma network ɗinsa yana gana da matsala don ba mu jin ka ko kaɗan.
Ko yan waye babanka, idan baka ci sa ba, ba za su riƙe ka ba, za su yi ta baka wahala.
Assalamu alaikum.
Ga wasu sun ɗauki akan za su riƙe su bayan iyayen su mutu, amma da suka
Muna da ɗan matsala da network ɗinmu musamman na Glo, da fata za ku kira MTN da sauran layukan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da asuba, an tashi lafiya.
Sautin akwatin rediyon ka yayi yawa, da fatan za ka ɗan rage.
Sunana Yusuf, ina kiran ka daga Fiwai.
To Malam Yusuf, ka saurari shirin nasiha?
Eh, wallahi yanzu nan na a cikin shirin, duk da dai ni ma'abocin ne. To na dafi shirin da gaskiya, kamar yana magana akan wata baiwar Allah da aka yi aure, kamar da ta son auren kuma ta yi biyayya ne ga iyaye, ta bi umarnin iyayenta ko?
Eh, to akwai da shirin daga marubutanmu, an karanta littafi ne a ciki. To a ciki a ƙarshe-ƙarshen ita ta yi wannan halin da ake magana. Sautin akwatin rediyon ka dai ya yawa, da fatar za ka bi mu nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka malam, an tashi lafiya?
Lafiya lau malam, da wa muke magana kuma daga ina?
Lafiya kalau S Radio, kana tare ne da Bilyaminu Ibrahim da ke cikin jihar Nasarawa kuma a garin Nasarawa, garin hukumar Nasarawa.
Malam Masha Allah, ka saurari shirin mutum daga farko.
gidan Madayana House. Lafiya kalau, muna muku fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara muku hazaka.
Amin amin.
Shirye-shiryen da kuke yi nan Allah ya ƙara muku hazaka yin shi, kuma Allah ya sa mu fahimta sosai.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah sa ku ci gaba ku fi haka.
Amin amin, muna godiya sosai, da fatan za su gaba da kasancewa.
Yawa, fatan alkhairi.
Gaisuwa ga mutanen Nasarawa duka. Daga nan S Radio garkuwar al'umma, mita 105 da tara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Na magana da Abubakar Gombe daga nan Hausa.
Malam Abubakar, ka saurari shirin tun daga farko?
Na saurari shirin, ni jinjina zai ga wannan gidan rediyo mai albarka.
Masha Allah.
Irin wannan shirye-shiryen da ya kawo mai kata kawai ba mutane damar su yi shirya kai su tofa guduma su a ciki.
Na'am.
Hakika wannan gidan rediyon gaskiya shi ne na farko a ke ba da guduma ga mutane, su kowa ya kira ba da guduma. Sai ina kira ga mutane masu hannu wanda za su kawo tallace-tallace wannan gidan rediyon mai albarka don ya samu ci gaba sosai.
To muna godiya sosai da fatar sun ji, da fatar kuma za su amsa kiran ka.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Yawa.
Mita 105.9 garkuwar al'umma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Madalla, likita ne ya sake dawowa. Na ce ina son ɗan karin bayani ne game da waccan na yarinya. Wanda babanta ba ta umarni ta bi. To ka gani duk abin da mahaifan mutum suka zaɓa masa, mahaifanka ba za su taɓa yarda su zaɓe maka wani abin da zai zama damuwa gare ka ba. Game ga ya'yan iyayensu zaka ji suka ce musu ga mazan da za su aura, sai ka ji suka ce ga wanda za su aure, ko su akan su rabu da wannan saurayi din azimi, to gwanda ma su rabu da iyayensu. Kaga wannan abin nan kuskure ne. Duk inda kaga iyayenka suka ce je ka, to insha Allah alkhairi na gare ka. Amma duk inda iyayenka sun ce kar ka je, kuma ka taki azimin sai ka je gurin, kaga ba za ga wani abu mai kyau ba. Kaga ko wani abun ka gani alkhairi na gare ka gurin, daga baya dai zai zama maka dana sani. Da fatan za mu bi umarnin iyayenmu domin mu tsira nan gaba. Da fatan za ka tashi lafiya.
Muna godiya sosai likita bokan Turai.
Ko da yake ya ce sunan ne kawai ya bi shi. A wannan magana taka ta tuna min da abubuwa da kamar guda biyu ko in ce uku. Ko da a fina-finai mafi yawa in ka ga mahaifi ko mahaifiya ta ce yarinya kar ta yadda ta auri wane ko kar ta bi wane, mafi yawa za ka ga a ƙarshe shi wancan ɗin da ta bin ta ƙi bin umarnin iyayen za ka ga an samu matsala. Kamar yadda a ido a waƙi, ina nufin a anguwa ma za ka iya tunawa ko za ka iya jin labari cewa wata ta ƙi bin umarnin iyayenta, ta bi wani, ta je ta aure shi saboda soyayya, ta ƙi bin umarnin iyaye, a ƙarshe ga ko ya mata walaƙanci ko a samu rashin jituwa dai sosai, wanda gashi can ta rabu da iyaye, shi ma ta zo ta rabu da shi. Za ku iya tuna wani labari da ake bayarwa na wani a can lokacin baya, mahaifinsa ya tura shi ya ringa zuwa yana koyon sihiri, shi kuma ya haɗu da wani mai bautan Allah, kamar ka ce musulmi kenan. Sai ya daina zuwa wajen koyon sihirin, ya zama mafi yawan lokutansa yana bayarwa ne a wajen koyon addini, wajen koyon karatu. Wanda a ƙarshe kun ga abin da ya faru, shi ɗan dai shi ya ci nasara yayin da mahaifin nasa ya hana shi zuwa. Ina nufin kenan ana iya samun exception, ana iya samun togaciya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da S Radio garkuwar al'umma mita 105.9. Kuma ina ga duka-duka iya abin da za mu iya ɗauka kenan a wannan lokaci na wannan shiri namu na Gari Ya Waye. Da fatar za ku biyo mu gobe domin jin ci gaban nasiha da kuma karatun wannan littafi. In hali ya samu da wani rahoto ma kuma da za mu iya kawo muku na musamman.
Tunanin iyayenka, kamar ka gudu ka je kabari ka kira su.
Assalamu alaikum.
Marayu suna shan wahala. Marayu ku daina kuka.
A madadin injiniyan da ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu, ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.